أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan ku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda kuka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawoyi irin na addinin Musulunci. Alhamdulillah, yau ma kuna tare da mu akan fassarar mafarkin taburma, a taburma ko ta laida ko kuma taburma irin ta kaba. To idan har mutum ya yi fassar ya ga ya gan shi akan taburma, ko ya ga ya naɗa taburma ko ya ɗauko, to menene fassarar mafarkin taburma yake nufi? Alhamdulillahi, malamai suka ce ita taburma tana da fassarori kamar haka. Na farko, mafarkin taburma yana nuni zuwa ga kwanciyar hankali da sauƙin rayuwa. Duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ya gan shi ya yi mafarkin taburma, to mafarkin taburma yana nuni zuwa ga kwanciyar hankali, kuma yana nuni zuwa ga samun nutsuwar rayuwa da samun sauƙi. Don haka malamai suka ce idan ka ga tabarma mai tsafta kana zaune ko kana kwance a kanta, to malamai suka ce idan a zaune kake ko a kwance kake a kanta, mafarkin yana iya nuni da samun nutsuwa a cikin rayuwarka. Ma'ana dai kun ga ai ka samu zama, to duk wanda kaga ya samu zama ai ya samu nutsuwa kenan. Don haka ko wanda ka gani a kwance shi ma dai yana nufin ya sami yadda yake so ne. Don haka malamai suka ce wannan mafarki yana nuni zuwa ga samun nutsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun sauƙin rayuwa idan har mutum ya yi irin wannan mafarki. Don haka wannan mafarki mafarki ne mai kyau wanda ba mai tashin hankali ba. Malamai suka ce sannan kuma mafarkin yana nuni da hutun zuciya, ma'ana idan mutum yana cikin damuwoyi da ƙunci ko tashin hankali, to Allah zai warware masa dukkan wannan matsala. Gaba ta biyu, malamai suka ce mafarkin tabarma yana nuni zuwa ga arziki ko sabon wani abu a farkon rayuwa da mutum zai fara. Don haka idan har mutum ya yi mafarkin tabarma, to mafarkin yana iya nuni zuwa ga arziki ko sabon wani abu da zai fara. Don haka malamai suka ce idan har mutum ya yi mafarkin sabuwar tabarma yana ganinta a mafarki ko ya zauna a kanta, malamai suka ce to a mafarkin yana iya nuni zuwa ga wani sabon al'amari da zai faru a cikin rayuwarsa, kamar ko samun sabon aiki da wani kamfani ko ma'aikata ta gwamnati ko wani abu. Sannan malamai suka ce zai iya zama samun aure a cikin rayuwar mai mafarki. Kun ga ai mafarki a aure ma sabon al'amari ne, don haka zai iya yiwuwa wani sabon aure ne zai samu idan yana da auren, in kuma ba shi da auren, Allah zai hore masa mata ta gari. Malamai suka ce ko wata dama mai albarka da mutum zai samu, don haka shi ma wannan idan an yi mafarkin tabarma yana iya nuni da wata dama da za ka samu a cikin rayuwa wanda baka taɓa samunta ba, to lalle lamarin zai iya zama ya kawo ci gaba a cikin rayuwa ɗin. Gaba ta uku, malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga talauci ko ƙuncin rayuwa. Don haka malamai suka ce idan har mutum ya gan shi a kan tsohuwar tabarma yana zaune, to malamai suka ce wannan tsohuwar tabarmar mafarkin nata yana nuni zuwa ga talauci ne da mutum zai tsinci kansa a ciki, ko kuma dai idan har mutum ya ga tabarmar ta yage ko kuma ta yi datti, to shi ma dai malamai suka ce wannan mafarki yana nuni zuwa ga talauci da kuma wani ƙunci na rayuwa da mutum zai tsinci kansa a ciki. Don haka tsohuwar tabarma ko yagaggiyar tabarma ko fashasshiyar tabarma tana nuni zuwa ga ƙalubale ne na rayuwa da kuma matsi na tattalin arziki. Ma'ana dai tattalin arziki zai matse wa mutum, hanyoyi za su ɓaci. Don haka duk wanda ya mafarkin tsohuwar tabarma ko tabarma mai datti ko fashasshiyar tabarma ko ɗan ƙuntu na tabarma, to mafarkin yana nuni zuwa ga ya tashi ya dage da addu'a, domin lalle arzikinsa zai yi matsi, kuɗi zai daina samuwa, sannan kuma zai iya yiwuwa ya faɗa wata damuwa wadda bai yi tsammani ba. Don haka wannan shine abin da wannan mafarki yake nufi. Gaba ta huɗu, Malamai suka ce zai iya mafarkin tabarma yana iya nuni da rayuwar iyalanka, rayuwar gidanka da kake ciki. Don haka malamai suka ce tabarma a gida tana iya nuni da zaman lafiya ko kuma akasin haka. Gwargwado in ka ga tabarma a gidanka tsohuwa mai datti kana zaune a kai, ko an kawo maka yagaggiyar tabarma ka hau ka zauna, to ɓacin rai da damuwa da wasu ƙunci zai faru a wannan gida. In kuma kaga an kawo maka sabuwar tabarma ko tabarma mai kyau a gidanka ka zauna a kanta, ta mafarkin yana iya nuni da wani kwanciyar hankali da nutsuwa da haɗin kai da kuma buɗi da zai dinga zuwa maka a cikin wannan rayuwa da kake yi. Don haka wannan mafarki kai tsaye yana nuni zuwa ga alkhairi ne idan har an ga sabuwar tabarma mai kyau. In kuma tabarma ta zama mai wani irin yanayi mara kyau, to zai iya zama akasin haka, ma'ana zai iya zama na ɓacin rai ne ko damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi Allah ya ba mu ladansa, abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani Allah ya sanar da mu ya fi mana. Kada ku manta kuma da comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.